Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Alhaji Usman Alaska, mu ne maka lale marhaban da shigowa cikin wannan fili namu na mazaje, dan ba zan ce naku ba. To, kamar yadda masu sauraro suke biye da mu a cikin shirin da ya gabata, sun ji dukkanin abubuwan da ya faffaru, musamman a cikin ita wannan ƙungiya ta mafarauta. Kuma dama haka ake, idan ƙungiya ta tumbatsa ta tumbatsa, dama akan samu irin wannan sakatsi satoka. Wannan shine cikar cewar ƙungiya ta karɓu, ta kuma shiga dukkan yadda ake da buƙata. Idan ka ga cewar ba a yin abubuwa na kaya-kaya, to dama can Allah ya kyauta. Alhaji Usman Alaska, kai ne shugaban ita wannan ƙungiya ta mafarauta na jihar Kano. Na san sauran 'yan uwa mafarauta da masu sauraron mu za su so su ji, wai ita wannan ƙungiya ta mafarauta menene tarihinta ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Bismillahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tambaya da kai mun a Rimin Gado tambaya ce muhimmiya, kuma tambaya ce wato mai matuƙar amfani, ba iya ga mutane mafarauta na jihar Kano ba, har na ƙasar Najeriya gaba ɗaya, da kuma dukkan mutane na jihar Kano maza da mata za su ji wannan tarihi. Kasancewar ƙungiyar farauta wato kusan an ce maka tafi kowace irin ƙungiya amfani ma a al'umma. Ba don za a ce na yi son kai ba, to tabbas in na faɗi haka wato ba abu ne wanda za a ce na yi son rai ko na cika baki ba.
Ma ka cika da
Alal haƙiƙa wannan ƙungiya, kowa ya san tarihin farauta a da, abu ne wanda yake da ƙalubale da yawa na faɗa a ƙauyuka, a birane da daji. Allah subhanahu wa ta'ala, darajar wannan ƙungiya Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan ƙungiya dai ta samu kafuwa ne a shekarar 1999, yau shekara 21 kenan da kafuwar wannan ƙungiya da kuma daina faɗan farauta na ƙatilan makatulan tsakanin musulmi da musulmi, wanda abu ne mara kyau, kuma wanda duk ya zara takobi tsakaninsa da musulmi da musulmi, da wanda ya kisa da wanda aka kashe, da Allah subhanahu ta'ala ya ce alqatil wal maqtul finnar, da a wuta suke, wuta Allah zai sa su.
da kafuwar ita wannan
To ba ƙaramin alkhairi ba ne ba a ce an samu wani gungun al'umma sun ba da gudunmawa da manyan malamanmu da manyan gidajen shehunanmu na Kano, musamman a Sheikh Nasiru Kabara, Allah ya masa rahama, shine mutumin da ya fara assasa harkar sulhu na daina na hana faɗan farauta a jihar Kano. Ya yi bakin ƙoƙarinsa, iya bakin ƙoƙari, kuma ya nasara a wancan lokacin, a yanda magabatanmu suka sanar da mu, kuma kada samun akasi abin ya da ɓallewa. To ba a samu kuma sabon daidaito ba sai a wannan shekara ta 1999, a zamanin mai girma gwamna na yanzu, Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana deputy gwamna, wanda ta tsatsan ƙarƙashin ofis ɗinsa aka bi wannan tsarin. Allah ya tabbatar da wannan nasarar a wancan lokaci na ƙungiya ta zaman lafiya da kuma gudunmuwa mai martaba sarki Alai Dr.
ta zaman lafiya
Ado Bayero, Allah ya masa rahama, Allah ya amfani bayansa.
Amin.
Saboda haka an yi wannan sulhu da manyan jigajigan mafarauta, iyayen gidanmu irin su Alai Dan Asaban Dodaya da Kwari da Alai Sani Gwani, duka Allah ya masu rahama.
Amin.
Da ainihin sarki Dan Inna na Gargai, da ainihin sa Alhaji Umar Yar Guso, Allah ya ji kansa, da Alaba Adakawan da PRO ne na ƙungiyar, Allah ya mai rahama, da Alhaji Ibrahim Sakatare, Wanda yake gwagwaro, Allah ya gafarta masa. Alhaji Baita Gabari, Allah ya mai rahama, da Alhaji Sani Dan Batura Gulgul, Allah ya musu rahama. Su Alhaji su Sarki Bala Dan Shawaniya da Kwari, Sarki Dan Inna Gargai, Sa'a da Hama, a jikan Musa mai daga kiɗan wajen daga kiɗa na yamma da Kura, Allah ya mai rahama.
Amin.
Su Abdulrahman Ruwan Kanya, Lajiyan su Sarki Camadi, su Malam Ubada Shira Dawaki, Allah ya gafarta musu, Uba Bahago, su Malam Sha'aibu, su Sarkin Dawa Gudaji na Tsanya ko Bici za a ce, su Alhaji Awwalu Rafata, da shauransu, su Alhaji Dan Jagwab da su Baban Sharu Lesi, Allah ya gafarta masa, a tunda mai dawa na ƙofar, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Su Alhaji Hassan Zage, duk waɗannan mai dawa a Tudun Nufawa, su Ɗalla da Gajere da sauransu, duka Allah ya musu rahama.
waɗannan manyan Amin.
Sun ba da gudunmawa a 100%, su Kundi, su Duna na 'yan Tandu da sauransu, duk waɗannan dawoyi da suka ba da gudunmawa da suka rasu duka, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Waɗannan mutane sun yi bakin ƙoƙarinsu, da wanda na iya tunowa da wanda ban faɗa ba, duka Allah ya musu rahama.
Amin.
Kuma a wannan yanayi an zo an yi taron nan na mafarauta, Sale da Saba Dogari, wanda shine farkon a ciyaman na wannan ƙungiya, wanda ya yi iya bakin ƙoƙarinsa na haɗin kan mutane. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, ya ba da gwaggwabar gudunmawa. Shine yake riƙe da wannan ƙungiya tun da aka kafa ta a wannan lokaci. Ya yi ƙoƙarin haɗa kan mutane bakin gwargwaro, da masu taimaka masa irin su Sarki Ɗan Juma na Sharaɗa, su Alhaji Awali Rafata, su Awali mai dawa na Gyaranya, Allah ya gafarta masa, su ga su na Allah Baban Banda da yake a Kaduna, amma dai hidimar tashi irin wannan mukan gaya mai shi ma ya zo su ba da gudunmuwarsu. Su Alai Ɗan Sadaka a Warure, Allah ya gafarta musu, sun ba da gudunmawa ɗari. Su Malam Hamis Cilliga sakatare, Allah ya masa rahama. Wannan mutane sun ba da gudunmawa sosai a wannan hidima ta harkar farauta don tabbatar da zaman lafiya. Makasudin kuma haɗa wannan ƙungiya shine ba don komai ba, don tabbatar da zaman lafiya, a daina wannan faɗan farauta da faɗan rigingimu na cikin gari. Kuma ta ba da gudunmawa bakin yi, kowa ya gani, da gwamnatoci da masarauta da malaman Kano sun sa albarka, kuma sun ci gaba da yi mana tambihi mafarauta akan sanin mahimmanci na zaman lafiya. To alhamdulillahi, mu har yanzu akan haka muke, kuma shine burinmu, shine alfaharinmu. Ba ma fatan wani fitina koya take ta shiga jihar Kano ko ta shafi dukkan wani mafarauci a jihar Kano. Ta kai yau da Yadakwari da Kura akwai auratayya, akwai zumunci. Ɗan Yadakwari zai zo kasuwar Kura ya hidimarsa, ɗan Kura ya je kasuwar Gafan a yankin Yadakwari take.
Sakamakon wannan haɗin kan da aka wanda da babu wannan.
Sakamakon wannan zaman lafiya Daidai da hayaniyar siyasa dai da kake gani ta kawo fitina, to ta kai an daina yin ta sanadiyar wannan zaman lafiya. Kuma alhamdulillahi, ko da Sarki Da Sabon do Allah ya mai rasuwa, Sarki Barau na Umma ya zo ya zama sarkin dawa, muna nan muna biyayya, ana fita farauta tare, ko da ɗan uwanka ko ba naka, babu wanda zaka ga ya samu wata matsala, ko matsala ta ya kama nama a ƙwace don ba yan uwansa. Ko kai kaɗai ka je farauta an ka kama, za a yi ma shaida, ko a wanne ɓari kake, ko na Kuran ko na Yadakwari. Haka ma idan Ira Baban Kwari da yake da rai a yanzu, idan shi ne ya zo ya jagorancin farauta, ko ɗan Yadakwari ne ko ɗan Yaryasa ko ɗan ina ne ko ɗan Ƙofa, wanda a da ana hautsi na ba fahimta, kowa yana cin arzikin kowa, gashi har da auratayya da sauransu. Haka in kai yamma, Misali, in ka ɗauka gidan Tsamiya gurin su Magaji Bala Walawa, ko ka ɗauko 'yan Ɗimi, ko ka ɗauko 'yan Daurawa da suke da fitina su ma a yankin yammacin Kano, yau duk uwa ɗaya uba ɗaya ake, 'yan Giru, 'yan Tsohuwar Ƙaraye, Duk gaba ɗaya wannan taron da kaga mun zo, duk wannan kusurwoyin da na gaya ma na gidajen farautar nan, doyin nan, tare muke da su.
An dunkule duk wannan fitinar an daina. Na gansu.
Uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, kuma ga su mun zo nan da su.
Na gansu, Ga su.
Kuma duk gaba ɗaya shawaran mu ɗaya akan wannan shugabanci, kuma suna sama da mu amma su ne mana biyayya ta mu. Allah ya ɗora mana jagorancin shugabancinsu.
Alhaji Usman, a cikin bayananka da kake magana na tarihin ita wannan ƙungiya, ka ce tun 1991.
Haka, da tara.
Da tara.
99.
99. To an zo ƙungiya, kasan ana so a sami tana da kundin tsarin mulki da kuma shaidar cewar ita dai wata takarda ko certificate wadda za ta tabbatar da cewa ita ƙungiya ce. Da tun wancan lokacin ita wannan ƙungiya tana da wannan kundin tsarin mulkin da kuma?
To a da ita wannan ƙungiyar sunanta CGG, ma'ana Community Guards Group. Community Guards Group.
Wato wata wani ƙungiya ce ta al'umma masu kula da tsaro.
Yawa, Don kula da tsaro da kyautata al'umma da tsare dukiya da lafiya. Wannan a sababin da aka kafa ta kenan. To da lokaci ya taho, zamani ya zo, daga sanda ni kuma Allah ya sa na zama shugaba, da ni da members a exco nawa muka canja tunani. A zamani na ne, ni ɗin nan ni na jagora canja mata suna ta koma Kano State Hunters Association. Kano State Hunters Association.
Abin da ban gane ba, tun 1999 kake?
A'a, daga baya. Bayan ni na dawo kuma na zama ni ne chairman nata.
Na gane.
Shine muka canja mata suna Kano State Hunters Association.
Yau shekara nawa kenan?
Zai kai kamar yanzu, zai kai kamar akalla da canja mata suna yanzu zai kai kamar shekara kamar 8.
8.
Ko 9 ma da canja mata suna ta koma Kano State Hunters Association. Ƙungiyar mafarauta Ta zaman lafiya.
Kuma tun wannan lokaci kake jagorancin abu?
Motto ɗinta kenan, peace and progress, zaman lafiya da ci gaba.
Da ci gaba.
Yawwa, to shine sunan da aka canza mata.
To na
Wannan kuma a muka yi mata certificate of registration a ƙarƙashin local government, aka yi mata certificate.
Ma'aikatar ƙananan hukumomi?
Yawwa, da wannan suna. Yawwa, an mata certificate of registration, muna da shi.
Abinda su masu sauraro za su so su ji, ko kuma saura yan uwa mafarauta za su so su ji, lokacin da aka yi rijista ɗin nan, tana da kundin tsarin mulki?
A lokacin da aka yi rijista, ka san ana fara yin rijista ne kafin kundin tsarin mulki. Sai kun mallaki rijista sannan za ku mallaki ainihin kundin tsarin mulki. To kundin tsarin mulki, bayan an yi wannan gaba ta farko, an zo za a juya a 2016, wanda za mu zo gaba ta biyu. To a nan ne a kasan ita ƙungiya, kamar da kake faɗa da farko, idan ta bunƙasa ana ganin ci gaba, akwai development, ana samun ci gaba, to za ka ji can kwa can ana cara kaza kaza, to an samu ci gaba. Amma idan ka ji ƙungiya ta yi shiru, ba hayaniya, ba motsi, to ba ci gaba. Saboda a kasance wannan lokaci da aka zo aka kai ruwa rana, a ai yanzu ciyaman Usman Alaska tenuwa ta yi sai sauka, kaza kaza kaza, mutane gungu ba'arin duk mutanen da nake gaya ma, iyayen gidan nan namu da wayoyin nan manya da suke nan da sauran matasa da masu farauta, kusan kashi akalla ina gaya ma 75 cikin 100 suka ce su ni suke so in ci gaba da shugabancin nan.
A halin yanzu.
E, kuma Allah ta'ala ya tabbatar da haka. A wancan lokacin ma aka zo aka yadda a ci gaba da wannan shugabancin, a ci gaba da wannan shugabancin, aka ɗora daga inda muka tsaya. Aka ɗan samu kasa, ita ƙungiya ba ta rabo da hayaniya, a ce kaza, a ce kaza dai aka zo muka haɗu kanmu, muka samu fahimtar juna, duk da 'yan uwanmu wanda ma suke ganin cewa ba su yarda a wuce ɗin ba, duk muka zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma daga nan aka yi mata wannan registration ɗin. Bayan an yi registration ɗin Kuma aka zo ana magana yin kundi, kamar yadda kake min tambaya, bylaw kenan. To bylaw ɗin nan, da ni da wasu zakakuran shugabannin a ciki sai muka zauna, sai aka yi drafting na Ainihin kundin, ma'ana aka tsara shi a rubuce.
kundin.
Amma har yau ɗin nan da nake gaya maka bai zama complete.
Ba kammala shi ba.
Bai zama complete ba har yau ɗin nan da nake gaya ma. An dai rubuta a matsayin Yawwa, da biro.
Da biro kuka zauna aka rubuta? Ba kai
kuma muka tafa shi. Amma a ka'ida, tunda ni profession ɗina unionist, na trade union, duk ƙa'idar union mun santa, da organization mun san bakin gwargwado. Saboda haka da aka zo aka yi wannan kundi, sai kasance kundin nan bai samu bita ta masana shari'a ba, wanda ƙa'ida idan za a yi bylaw sai ka ba lauyoyi sun tsara maka preamble na shi, ainihin ka'idojinsa, yawa, na shugabanci, na dokoki, Yawa, to wannan da aka tsara wannan lokacin shine ake sa rana yau gobe har wannan lokaci.
sun na ka'idoji na shugabanci, dokoki da ka'idar lokacin hawa da sauka. Ba a yi ba kenan.
Ba wannan ba shakka ba a yi ba, ba shi da ka'ida da rubutun lauya ya tabbatar ya zama cikakken kundi, har yau ba a yi ba. Domin mun taso ne a ƙungiyar, kasan yanayinmu na mutane mafarauta, a badu ne muke da ilimi na zamani ba. Yawanci a ga mun yi iliminmu na addini kuma da sauran sana'o'inmu duk da muke yi, domin mafarauta mutane ne wanda za ka ga su ba su damu da wasu mu'amaloli na mutane na shiga shara ba shanu ba. Mafi yawa mun fi ba da ƙarfi gurin mai sana'o'i ne, ƙira ne, jima ne, kasuwa ce, noma.
dogaro da
Yawanci haka muke, ba ka ga cewa da mutane wanda suka yi ilimi na zamani mai zurfi ba, amma na addini duk akwai su. Kuma muna da masu ilimin addini bokon ma mai zurfin, amma ba su cika yawa To saboda haka irin wannan matakan na bin ka'idoji na ƙungiyar, zaka ga a ƙungiyar ta bai samu wannan tagomashin ba, sai daga ƙarshen nan muke ƙoƙarin a ɗabbaƙa shi ko mu ɗora ƙungiyar akan turba.
yawa ba.
To wasu wanda ba su fahimci hakan ba, su kuma abin da suke hange, idan mutum dai yana yin shugabanci, kamar wata alfarma ce akan kansa shi shugaba, shine da amfanin ƙungiyar ko wani abu dai makamancin haka. Kasan an ci ga gungun al'umma na mutane, kowa da irin tunaninsa. Amma dai alhamdulillahi ala ayyi halin, dukkan zato da mutane suke yi, dukkan zato ba yi da tabbas har sai ka ga hakika, sannan za ka tabbatar. Amma dai muna yi wa Allah godiya. Mitin wanda za a yi akan wannan jagorancin namu, musamman nawa, a tambayi ma shin meye laifin da shugaba ya yi.
Kafin mu je ga wannan laifi, muna magana kan kundin ita kanta ƙungiya.
Na.
Yanzu nan kake bayani cewar ba ta da tabbataccen kundin ma da za a dogara da shi, a ce gashi shekara kaza wannan aka zaɓa za su kai.
an yi design, gaskiya.
To kuma gashi kamar da su waɗanda suke cewa an sauke ku, suna batun cewar kun wuce ka'ida na wa'adin da za a ake zaɓen mutum a sauke ku.
Na'am.
To kenan ku babu wani tsari da aka yi na tabbacin cewar wannan shekaru gashi kun yi ko kwa ka wuce din?
A'a. Ai abin da zai baka mamaki, fahimtar su ce haka. Tsagin da suke wannan maganar yan uwanmu ne, tare da su muke harkar nan, muke shugabanci. Amma problem ɗin da aka samu shine
Ita matsalar da aka samu kenan.
Su a sanda muka zo aka yi raba mutane kashi biyu, muna da 12, suna da 12.
To.
Nan yanzu ni nan cikin nan da ka zo, duk ga exco na zo da su, ina tare da su ana tsagi na. Amma abin da zai baka mamaki, su daga janibinsu abin da su suke magana shine lokaci ya yi sai a sauka daga shugabanci sai a basu. Muku abin da muka ɗauka, nan tafiyar tamu uwa ɗaya uba ɗaya ce. Inda duk ba rami ba abin da ya kawo maganar rami, in ji inda ba tarko me ya kawo maganar tarko.
Mu ba mu da cikakken constitution wanda ya guidance cewa in an yi tenure kaza a sauka, domin bai cika cikakken kundi ba, domin ba yi da sa hannu na ainihin lauya, masanan shari'a sun tsara shi, wanda ka iya tafiya yau a kan ma aje, amma ba taba practicing da shi ko a wani hukunci dogaro da section kaza na kaza na kaza, wane ya laifi kaza za a yi mai hukunci da kaza, ga dogaro da constitution, tun da muke ba taɓa yi ba. Saboda an rainan mutane ake a haɗu uwa ɗaya uba ɗaya don a zauna lafiya a ci gaba da ƙungiyar.
In na fahimce ka, kuna ta ƙoƙarin
Mu har yanzu raino ake yi ai.
Ku samar da zaman lafiya.
Ita ƙungiyar so ake a zauna lafiya, a samu kyakkyawar fahimtar juna da ƙaunar juna da ci gaba da zumunci a tsakani. Ai ka san kullum idan sai mutum wato ainihin ya ginu, ya yi rassa, ya tsaya da ƙafarsa, ko da shuka kai sannan ai ka daina ba ta ruwa, ta gama ƙwari, ka san wannan fa za ta kai.
Yanzu dai ba ku gama kafuwa ba.
Eh, not yet, har yanzu.
To in haka ne, wannan tsawon lokuta da aka ɗauka da samar da wannan kundi, me ya sanya tuni ba a yi ƙoƙarin miƙa wa waɗanda za su gyaggyara muku ba, ko kuwa sai kun gama haɗa kawunan naku tukuna
sannan? To abin da ya faru shine a nan, ai dole ne idan kuna tafiya da mutane sai kun samu kyakkyawan haɗin kai na cif, kowa ya yarda da kowa. To inda aka samu problem ɗin shine, tun da muka zo muka yi wannan tsarin shugabanci, suka ja muka ja, Allah ya bar shugabancin a hannuna, aka ce ai sai dai a kawo daga Yadakwari. Wanda suke ɓangaren Yadakwari suka ce, to Alaska, mu mun yadda ka wuce Usman Alaska da yawun mu.
Ga su 'yan Yadakwarin.
Iyayen gidan namu, ga su, ga Barau na Umma shaida ne, ga Harisu Gadan shaida ne, duk ga mu da su a nan gidan, ga Alo Alo Abdullahi Alo Alo shaida ne, ga Yahaya Dan Kawu nan, ga Garzali nan, ga su Dawa Lukman, duk ga mutane su Ado Binge, duk ga mu a cikin studio ɗin nan, banda su ma na Daba Ciroma, ga wasu nan da a waje, ga su nan mutane jingim ka gansu wanda
Kai ka fito daga ɓangaren su kenan.
Eh.
Kuma har yanzu ba su da tababa cewa kai ne.
Yawwa, saboda haka kuma suna daga cikin iyayen ƙungiyar nan. To wani tsagi ya ware, kasan ita ka'ida dole ne tunda akwai tsari na gudanarwa, ko da ba a tabbatar da shi akan ya zama cikakken kundi ba, ba a sauke shugabanci har sai da yawun shugaba ya sani, ya yadda.
Shugaba kuma kamar kai kenan.
Eh, kamar ni.
Ba a tuntube ka ba?
Eh, ba a tuntube ni ba, a yi meeting da ni ba. Suka zo rediyo suka ɗan yi hira, suka ce sun sa notice za a yi zama, kowa zai sauka daga shugabanci. Amma fa sun yi wannan abin ne bisa raɗin kansu. Duk waɗannan iyayen ƙungiyar da muka zo nan gidan da su, ba wanda aka tuntuɓa.
Su sun shaida ma ba tuntube su ba?
Ai za ka ji daga bakinsu, ba ga mu a studio tare da su ba, ba wanda aka tuntuɓa. Babu hujja da za a yi irin wannan hukuncin ba sa bakin iyayen ƙungiya. Ƙa'ida ne, ko ƙungiya ce za a batta, to iyayen ƙungiya suna haɗuwa a yi meeting, su faɗi dalilai, su ce to don tabbatar da zaman lafiya mun rushe wannan shugabanci, a yi kwamiti, a ba wa kwamiti riko, kwamitin riko a bashi notice daga lokaci kaza zuwa kaza za ka riƙe. Idan ya riƙe shi wannan kwamitin, sannan a dawo a yi kwamiti na zaɓe, tunda ainihin ƙungiyar tamu ta fara bunƙasa, local government 44 ba inda ba ta da shugabanci. Kuma nan gani da sauran shugabanni na local government, local government, da wanda suka zo da wanda suka tabbatar a faɗi sunayensu, da yawunsu ake wannan hira da tattaunawa. Saboda haka kowa ya amince, ya yadda da wannan magana da kaji ina idar da saƙo. Local government 44 na jihar Kano, yanzu duk mutane suna sauraron mu, suna jin abin da muke faɗa. Duk wanda suka amince a faɗa da yawunsu kuma za ka ji sunayensu a nan gaba. Za mu yi jawabi.
To, kaga da yake kuna wannan maganganu na musamman in muka kalli na tsarin sauka da hawa, kaga kana magana cewa duk ba a tuntuɓe ka ba, an zo an saukar da ku karam. Lokacin da aka yi wancan zaɓe ɗin, Taruwa aka yi zaɓe ko a'a naɗi ne kawai, ba wai zaɓe aka yi ba, tunda ba ku da kundin tsarin mulki?
A lokacin ai an yi delegation na mutane da iyayen ƙungiya da wasu daga cikin EXCO da wasu kwamitoci da suka ga cewa akwai tafiyar a maciji a ciki, suka shigo suka tuntuɓe mu, suka tuntuɓi ɗaya ɓarin wanda suke ganin akwai fa tafiya wadda ba daidai take ba. Suka ji daga wajenmu, suka ji daga wajen, suka gano ina ne matsalar take. To da aka zo sake shugabancin, duk irin wanda suke kawo fitina a cikin tsarin, sai da su wannan kwamiti na matasa suka zare su gaba ɗaya, aka yi zubin yadda za a tafi. To amma su wanda suke injiniyarin ta da fitinar, har lokacin ba su daina ziga wani ɓangaren ba, su ce kakwai kaza ko kakwai kaza. Haka dai muke ta haƙuri, ana manajin, ana shugabanci. In kana shugabanci, dole ka ji ka ƙi ji, dole ka gani ka ƙi gani, domin babban abin da ake so a samu nasara shine zaman lafiya. Mu wannan ƙungiya, alhamdulillah, ta ba mu gudunmawa gurin zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma a ainihin haɗin kan al'umma, musamman mafarauta. Kuma mutanen jihar Kano da masarauta da gwamnati suna alfahari da wannan ƙungiya domin tana ba da gudunmawa wurin tabbatar da zaman lafiya.
To kafin na je su ga wasu daga cikin dattawan da suke tare kake tare da su, zan so in ji akwai wani tsari da kuka yi yanzu sakamakon jin wancan saukewar da aka ce an yi muku, cewa ku kun yi wani tsari na tunanin yadda za a yi zaɓe ko kuma shirya wata sabuwar tafiya da za a ga cewar an tafi da kowa ba tare da an ware wani ba, don a samar da zaman lafiyan da kuke ganin kuka fara samu?
Alhamdulillah, mu ai ko gobe a shirye muke mu haɗu da 'yan uwanmu ɗaya sagamen ɗin na ɗaya ɓarin, mu tattauna, mu gane mai matsalar mu a juna don mu gyara gaba ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare. Ai yan uwanmu ne, ai ba za mu yadda mu ba da ƙofa wadda za ta dawo mana da bara bana ba. Ni ina son ni a son wani zama, kaga an haifar da matsala. Ai kaga mun yi ci gaban mai haƙar rijiya.
Idan aka yi haka, kana ganin tufkar da aka yi ba ko ta ɗinke barka za a
To ai kaga ba ma fata, amma akwai kamanceceniya, hakan ai sai ta faru. Ai duk komai a rayuwa haɗin kai ake so.
Gaskiya.
Ko Alƙur'ani ma Allah ya ce bismillahir rahmanir wa tasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. To kaga ai ba mun kira da Allah yake ku riko da igiyar Allah dan ka ko rarraba. Mu musulmi ake ba wannan umarnin. Ka kuma ita farauta aba ce mai asali, mai tushe, babi guda gare ta. Ka gani cikin risala da sauran hadisai na manzon Allah da an yi bayani, ko aikin haji kaga an yi magana farauta a ciki saboda muhimmancinta. Ai aba ce mai tarihi wadda asalin duk kafuwar duk biranen duniya daga farauta da noma yake kafuwa.
Gaskiya ne.
To farauta ba wata aba ce wadda za a yi wasa da al'amarinta ba, abu ne mai tushe da kuma asali.
Alhamdulillah. Masu sauraro, kuna biye da mu a cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje. Kuna jin yadda muke tattauna da shugaban ƙungiyar mafarauta na jihar Kano, Alhaji Usman Alaska Yakasai, wanda muke bayanai dangane da kafuwar ita kanta wannan ƙungiya da irin nasarar da aka samu na haɗin kai da sauran yadda suke ganin cewa za su warware duk wani kulli da yake a tsakaninsu don tabbatar da dawwammamen zaman lafiya a wannan jiha tamu. Alhaji Usman, ka yi magana kana tare da wasu manya wakilai daga Koya da Kwari ko daga sauran Daga Kura ko?
Daga Kura, daga Daga Walawa.
Wala daga to Zan so in dan minti da ko tambaya da in wa ɗaya daga cikin waɗannan wakilai don in ji ya suka kalli wannan abu, musamman ta ganin yadda ƙungiyar ta tana nema ta rabu.
Daurawa duk.
Wa za ka fara bani?
To akwai sarkin dawa Barau na Umma Mai Lahori daga Yadakwari, wanda shi ya gaji sarautar dawa bayan Alai Dan Asabe Dodo Allah ya masa rasuwa, wancan tsohon sarkin dawa na Yadakwari, kuma yanzu haka shi Barau a matsayinsa na uba muna mai biyayya kuma yana jagorancin mu a daji. Gashi sai ka fara.
To, bismillah.
Kan ba su.
Alhaji, ya matso da kujera wuri. Shi ne daga Daga Yadakwari.
Yadakwari. Kuma dukkan wani wanda yake tafiya a ɓangaren na kafa Yadakwari shine jagora. Kuma dama ka san gidan farautar Yadakwari ne da Kura, kuma an ɗinke uwa ɗaya uba ɗaya, yanzu kowa ɗaya ne. Yanda za ka ba na Yada, zai ba na Yadakwari umarni, haka zai ba na Kura umarni, haka shi ma na Kura zai ba na Yadakwari umarni.
Bari in ji daga gare shi. To.
Kaji da saraki. Kunya sarki babban dodo.
Allah dai da sarki.
To, lallai. Ba da sunansa ma?
Barau na Umma mai
Barau na Umma mai Lahore. Malam Barau.
Allah ranka ya daɗe.
To gashi an manyanta, amma kuma har yanzu ji ake kama a daji ake ko?
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode Allah, na gode Annabi.
To gashi ana ta saka isa toka tsakanin wannan ƙungiya ta ko menene kuke kallon yadda wannan rigima take?
Abin da muke kallo a wannan harka, wannan abu mu gaba ɗaya kan ma ɗinke yake. Duk wannan da kake ji yan ɓata gari ne suke shigo su lalata harka. Mu farauta da Kaya da Kwari da Kura, da can ake wannan matsala matsala, amma yan Yadakwari da yan Kura sun haɗa kansu.
A yanzu kenan.
A yanzu daidai da daidai ake da kowa.
To.
Yanzu ni nan ɗan Yadakwari zan iya zuwa gidan Iro, shugaban na Kura yanzu, tunda Allah ya wa Sani Gwani rasuwa. Yanzu in na shiga gidansa ba abin da ba zan yi ba.
Duk wacce rigima ta ba an
Duk wacce rigima an daina. Haka ɗan Kura, ko su ne suka zo gidana yanzu ba abin da ba in ka ga ban musu wani abu sai dai in ban da shi.
Gaskiya ne.
To Allah ya sa dama an karantar da mu dai jahilci ake yi, kuma Allah ya kau da jahilci tsakaninmu.
To wa'i wannan ƙoƙari da kuma da kuke ganin jagorancin har aka samu zaman lafiya, kuma kuna ganin cewar in an sake shugabancin tuka ce za ta warware?
In dai ba a abin nan ba, in dai ba a ce an zauna an yi sulhu ba, gaskiya toka ce za ta ɓace, za ta balle. Amma kuma dai mu ba ma fatan haka.
Ana buƙatar a yi sulhu.
Muna son a yi sulhu a zauna lafiya.
Zaman lafiyan da yake a ci gaba da
Yawwa, da ya karu. Duk wannan abu da suke yi, mu ba mu da wani shugaba da ya fice Alaska, amma mun yadda an ka'idarsa ta zo, kowa za a zaɓe dai za a yi ko duk wannan Allah ya ba a bashi. Amma a yanzu mu dai shugabancinmu Alaska.
Wancan ba a tuntuɓe ku ba ne?
Ba a tuntuɓe mu ba, sun yi ne kawai ra'ayin kansu, kuma ita ƙungiya ai ta jama'a ce.
Gaskiya ne.
Duk abin da ba jama'a ai ba shiri ba ne.
Gaskiya ne. Mai Lahore, na gode. Na san mai sauraro ya gamsu da cewar kalaman da shi Alaska yi na cewar yana tare da waɗannan mutane. To ga shi daga bakin Mai Lahore kunji daga yankin ƙaramar hukumar Kura, Garin Malam. To Alaska, akwai wani da kake ganin kuma na wani ɓangaren shi ma wanda duk da ga sanar da samari da dattawa na gansana ko kuma?
Akwai Ɗan Ladi da kan maza, wanda Baba Iro baban kwari sarkin dawan Kura bai jin daɗi, shi ya wakilta a madadinsa, a madadin Kura zai zo, za ka ji jawabi ga shi daga bakinsa.
Ina Ɗan Ladi dakan Kura?
Dakan maza.
Dakan maza ne. To Ɗan Ladi dakan maza, a lallai na yadda dakan mazan ne. Malam Ɗan Ladi.
Mutuwa ta faɗin take tafe.
Bari, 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 kada ni maka tsuma ni. Dakan maza.
Assalamu alaikum.
Daga ina ɓangaren ka fito?
Wakili na ni daga ƙaramar hukumar Kura, Ira Baban Kwari.
Wakilin wa? Shi baya, ba zai iya zuwa ba ne?
Eh, ba da lafiya.
Amma ina tare da wannan tafiyar?
Ina tare da wannan tafiya 100%.
To wancan ɓangaren ba su sanar da ku ba?
To ai dama ba jayayya ake da su ba, wasu ne daga ciki suke nuna biyan buƙatar su.
To
Kuma ala kulli halin buƙata ake a zauna lafiya.
Alhamdulillah.
Don ba a fata abin da ya wuce ya sake dawa makamancinsa.
Alhamdulillah. To mun gamsu, mun gode ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Biri Alaska, na gamsu kuma na san mai sauraro ya gamsu cewar kana tare da mutane. Yanzu idan misali kafin a sake wani sabon zaɓe, za ka iya bayyana wa su sauran magoya bayan ku irin 'yar kaɗan daga cikin nasarar da ka samu?
To alhamdulillah.
Wannan tsawon jagorancin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na dawo. Alhamdulillahi, muna farin cikin sanar da mutane kaɗan daga cikin nasarorin da muka samu. Akwai wani lokaci wanda ba zan manta ba, aka yi min waya daga Calabar, Cross River.
Kalaba kuma?
Eh, Obubra constituency.
Kai ba
Akwai Uzairu Baushe na Gaya, akwai Tanimu Baushe Zangon Kanya, shi ba ma dan Kano ba ne, dan Ringim ne. Wannan duk mafaraucin da yake sauraro na ya san wannan abin ya faru. Sun je harbi, daga saukar su garin kwanan su 2 a daji, ba su ma samu komai ba, ga yunwa, ga kishi, ga wahala. Kawai sai mutanen community din suka sanar da jami'an tsaro cikin local government, aka zo da 'yan sanda aka kame su, aka hada su da 'yan fashi, aka yi holansu, aka buga a jarida. Buga wannan da aka yi a jarida a kudu, sai Allah ta'ala ya sa wata jarida wadda take ƙarƙashin Daily Trust, amma ta Hausa ce, sai ta watsa a intanet labarin, sai ya same mu, tunda a kudu aka sa jarida, a Abuja aka sai jarida, maza ka aikon ita Kano. Na duba na gansu da 'yan fashi, ga bindigoginsu, watan su 9 a kurkuku. A gaya min, na bi na rubutu har majalisar tarayya ta ƙasa, wanda representative ɗin Obubra constituency ɗin na linkin da wani rep ɗin ma'anan, aka nemo inda yake a Abuja, muka yi rubutu muka bayar. Allah cikin ƙudurarsa ta wannan hanyar muka yi belin su, aka ringa zuwa court, ana zuwa ana dawa, ana zuwa ana dawa. Sarkin Hausawan Kalaba, Allah ya saka mai da alkhairi, asalinsa ɗan nan wurin musu kwani ne ko Jakara, saboda haka ya ji fafatakar da nake ci ma na liaising da shi da ainihin a SA non-indigene, ana kiransa Barista Musa Mai Goro.
Na nan kenan?
Eh, yana can Kalaba da zama.
To.
Muka yi ƙoƙari muka yi liaising, sai da na fitar da wayannan mutanen, har bindigoginsu sai da aka ba su, wanda watan su 9 a kurkuku. Ya faru mutanenmu na Kibiya a Kano ta Kudu sun yi farauta a unguwar Jalla. Ba zan manta ba, Sarkin Dawa Gamba na Kudu ya kira ni ran Asabar, ya ce, "Ciyaman, ga mu a daji kuma har matata ta haihu yau Asabar ɗin nan." Na ci Allah ya raya. Washe gari Lahadi sun tashi daga farauta, sai suka bari sai ranar Litinin suka taho. Da yamma suka shigo tsakiyar Kafanchan, kusa da division ɗin nan na tsakiyar gari. Wallahi nan aka afka musu, aka ce wai yan hari ne, haka kawai kabilanci, wai hari suka kawo. Saboda me ya faru? Ga kayan farauta, ga zomo, ga banda, ga gada.
Alama dai ta farauta.
Kamata ya Masa adalci. Yan sanda suka tattara suka kai su police station. A police station din, samarin Kafanchan suka watsa su, suka tarwatsa su. Wallahi azimu mutum tara suka kashe a cikinsu. Wannan mutum taran har yau a jihar Kano ba a gagawarsu ba.
Yan Kano ne kuma?
Sosai da gaske. Amma muna yi wa Allah godiya, muna wannan gwamnatin mai ci godiya don ta ba mu gudunmawa. Na zo hankali ya tashi, na zo na rubutu na sanar da gwamnati. Gwamnati ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Lokacin akwai PPS kan Karofi, ta ofis ɗinsa na complain, ya je ga mai girma gwamna. Take mai girma gwamna ya ba da umarnin a nemi mota a haɗa ni da ita. Aka yi waya wurin CP na Kaduna, a gaya gwamnan Kaduna.
Maza aka ɗau mataki na gaggawa, ban tsaya ba, ba dare ba rana, na ringa follow up na bi, sai da ta kai kwamishinan Kaduna yawa area command na Kafancan, sai ya ce bai san da case ɗin ba. Aka matsa, gwamnan ya magana, cikin ikon Allah aka tabbatar da abin ya faru, an watsa su a police station. To saboda haka da muna wannan communicating, abu uwa ya huce, har na waya da wanda za a kashe na ƙarshe, shi Gamba na ku da wanda matarsa ta haihu. Tsakanin wayata da shi zuwa mutuwarsa ba ya awa ɗaya ba. Na kira shi.
Aka kashe shi?
A sun fito an ce su tafi, komai ya wuce, ba escort ba a ba su ba. Kawai police ne guda biyu a babur suka wuce. Suna zuwa wani junction sai suka ce, "To ku kama hanya, ga hanya ku hawa anguwar Bawa." Suna shiga wani bendin kwana tsan kwana hagu dama, a sai ga road block, samarin sun da tarewa. Majajjawa da wani ya ɗauka zai jifa, yana yo jifan, akwai Dauda na bayi kafin dalawa yana dama, Gamba na Kudu yana tsakiya. Sai Gamba ya ce, "La ila illallah," ya ce, "Wannan fa ni za je ba," kamar ya faɗa da bakin Majaddawar ba.
Ya ga towar Abbas.
Majaddawar dama already an yi damaging su windscreen na motar Nissan ce, a buɗe take ba gilas. Wallahi majaddawan nan da Allah ya saukar da kaddara sai a tsakiyar kansa, sai da ƙwaƙwalwa ta fito.
Subhanallah.
Tsakanin mutuwarsa da wayar da muka yi, na ce alhamdulillah komai ya warware, an magana da jami'an tsaro, suka ce an ƙyale mu, ciyaman mun kama hanya, ashe wa'adi yayi. Saboda haka direban ya tare mota ya juyo akan duwatsun, ya dawo garin Kafancan a guje. Wallahi direban wata mata ce ta ɗora mai katifa aka aka kulle ɗakin ta lulluɓe shi.
Ta lulluɓe shi.
Ta ce, "Ni na zauna a arewa a Kano," ta da arewa ce area, mun zauna lafiya, suka suna wani ya shigo nan, Allah ya raya shi direba. Wallahi motar sai da ta shekara a can, tayunta duk suka sace, sannan daga baya ka ɗauko motar. To an mana bakin ƙoƙari, gwamnati ta san ƙoƙarin da muke na tabbatar da zaman lafiya. Duk gaba ɗaya mafarautan nan, da wanda ya mutu da mai rai, sai da aka ba da 20,000 20,000 aka kai gidansa. Ni ne jagorancin haka aka kai, kuma ni na tafi da mota, aka sako escort, mobile gaba, mobile baya, motar suna tsakiya. Wallahi ba su yadda ba za su mutu ba. Yadda muka je tsakanin Agaji da Rufa'i, iyakar Kano da Kaduna, aka yi min hand over na karɓo su. Dauda na bayanan yana da rai. Duk mutanen Kibiyan nan suna ji na da yan tarai su ne wannan ibtila'i ya wannan shine abin tashin hankali wanda ya tsaya min, na daɗe ina yawan tunanin wannan abin. Allah ya gafarta musu.
Amin, amin. To ciyaman,
Kuma again ina gaya maka.
Lokacin ka kuma ga takardu na ganka dam da
To kaɗan kace a gaya ma daga irin abubuwa. To haka a Kwanga mun je on 14, aka ce on 15 za a haɗa wa Biran. Muna zuwa on 14, kaga jajiberi, aka kama mu da bindigogi da Sula Kwaran, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansu duk da su. Su Dawa Garba, su waye, su Barau, su Dan Asabe, su wa, su wani yaro Gaddafi dan gidan Asabe, Allah ya mai rahama, wani yaro mai niyyar daji. Haka aka Sula mai dawa, Allah ya bashi lafiya na alhamdulillah. Su suna gudu outpost, anan aka ce za su kwana. Mu ko muna division na Akwanga. Haka aka yi mun area command na Akwanga, yadda muka yi awa 3 muna fama da mutanen. Muka yi waya nan Kano, Dan Batura na nan, Allah ya ji kansa da rahama, shi ya shiga ya je lodging complaint zamanin Malam Ibrahim Shekarau ne. Shi ma aka shiga aka yi ta communicating da DP da ya ƙi Hausa, amma gari na wayewa sai da ya ce shi ya aiki a mobile barrack ta Kano. Sannan ya dawo Hausa, kuma Allah ya cece mu, kuma duk gaba ɗaya wannan motar ni na karɓe mu. Haka muka yi a Plateau, Jos, a NEPA aka tare mu, a kama mu a Plateau, a ƙwace bindigogi duk da makamanmu. Akwai motoci na 'yan kura na Suleiman Gibi guda uku, duk ni ne na karɓe su. Lokacin ni bana ciyama, kuma yadda muka je farauta, amma wannan men ɗin ta kura gaba ɗayanta aka kame kowa, har yau harginsu yana Rukuba Barracks. Aka yi da aka kawo su, ina ne iyaka da tafi mu kusa, aka kawo su samu naka, aka ce to ga hanyar Kano na. Mu a Jajuwal sai da muka yi farauta, kuma duk mutanen ni na karɓe su.
To Allah kyauta. Chairman, ga takardu a hannunka na kamar sunayen mutane ne.
Gaskiya ne.
Wanda kake tare.
Wannan duk mutane ne wanda muka zo, wasu nan muka zo da su, wasu kuma suka yi waya da goyon bayan su maganar shugabanci da kake yi, kana magana ko an sauke gwame?
Kuma A'a.
Ai ba ni na faɗa ba.
A wai a labarin da ka ji ko aka faɗa
Cewa cewar an sauke ka.
Shugabanci.
Shugabanci.
To gaskiya wani tsagi ne suka yi wannan hukunci, ka dai ji ba shawarar kowa. Kuma shugabanci, muna sanar da mafarautan Kano 44 local government, kowanne shugabanci yana nan daram. Maganar taɓa shugabanci ana biyo shi ne ta hanya ta masala. Duk mutumin da ya zo ya ce ya raina ɗan tsuntsu, to ba zai ci shi fa da gashi ba, dan zai makale mai.
Sai ya fige shi.
A ya duk kankantarsa. To a yi haƙuri da Allah, muna gaya 'yan uwanmu in sun yi fushi hankali ya tashi, to in rai ya ɓata hankali baya gucewa. Eh, mu bi hanya ta masalaha mu warware matsalar mu ba tare da wani ya sani ba. Mu muna tare da kowa, muna tare da zaman lafiya.
To yanzu taro zaka kira kenan ko me?
Eh, insha Allahu rabbi muna nan za mu duba duk abin da ya kamata za mu yi na tabbatar da zaman lafiya za mu yi. Muna haƙurƙurtar da mutane, wanda duk yake da wani abu da yake ganin an ɓata mai, to akwai hanya da ake rubutu a sanar, akwai hanyoyi na warware matsala ba tare da tashin hankali, ba tare da damuwa ba, tare da duk jagorori a zauna mu tuntuɓi juna mu tattauna.
Haka ne. To waɗannan za ka ɗan faɗi kaɗan san gura minti 2 ko 3.
To wannan dai za a faɗi mutanen da a cikin elders namu akwai Sarki Barau na Ummaya da Kwari, akwai Ira Baban Kwari, akwai wanda wakilin sa ya zo ɗan dakan maza, akwai Malam na Daba Ciroma, akwai Harisu Gadan Alhaji Mudi Hakilis, akwai Baba Labaran Tsage, akwai Idi Targa, akwai Magaji Balawalawa, akwai Sarki Koda Garo, akwai Ya Ugure Garo, akwai Umma Gwangwani Rimin Gado, akwai Tela Bai Juwalawa, akwai Zangina Sarkin Baka, akwai Sarki Kyado wanda ɗan ya wakilce shi, akwai Sarki Rababuci, akwai Shehu Tunkuru Dan Hassan, nan kuma akwai Jamilu Mai Dawa Sharaɗa, Musan Cindo Raba Sharaɗa, Ya Basi Sharaɗa, Alhajin Makera, Alhaji Usman Bazika Sila Tsanyawa, Alhaji Balarabe Rangers, Dan Baba Caranci Gidan Dakali, Anduwa Kaboyi, Isiyanin Ge Mai Dawa na Ubale Lukuma ne Mai Dawa, Tanko Uban Ali a Yanka Tsare, Ƙaura Ɗan Iko, Abdullahi Alo Alo, Kabiru Mai Ƙarfi, Ado Muhammad Kero, Warawa Bala Salisu yau, akwai Musa Garba, akwai Mujtafa Haruna, akwai Alasan na Amina, akwai Sale Ziko Nasara, akwai Awali Sani, akwai Nura, akwai Sani A Sale, akwai Salihu Muhammad, akwai Isa Ado, akwai Safiyanu Ka, akwai Abdullahi Isa Handir Rimin Gado, akwai Lawan Akawu Rimin Gado, akwai Duna Rimin Gado, akwai Sarki na Juma Daura, akwai Kaura Mamman Daura, akwai Sale Tifa Fagoji, Bala Kuturka da Yahaya Dan Kawu Madobi, Sani Bada Karaye, Dauda na Baya Kafin Dalatirin Wada, Sarki na Manu Doguwa mai abun kashe Gwaggwa, Ma'azu Kibiya, Baba ya Kibiya, Ya'u na Gindin Garu Kura, Musa na Jego Kura Bi, Sanata Rano Ruwan Kanya, Ismaila Kwamanda Rano, Abdulkadir Shanono, Mamman Dawa Tsanyawa, Miko Kaura Tsanyawa, Hamisu Kwamar Baushe da Wanau, Sarki Saba Kunci, Tanga Kunci, Abdulrahman Jallo Dan Batta mai kaho.
ba za su faɗi Chairman, lokacin ka.
Dan Yara Bagwai, magajin sarki Alhaji Isa da Wake, Alhaji Baushe a Garzali, sakatare Makwaci, akwai Dan Tine da Rogo, akwai Gamba Kanin Dan Wayar Rogo, akwai Ummaji kan Tsoho na Mari, akwai Shehu Kaura Fura, akwai Lawan Bagwai, akwai Ibrahim Washi Sumaila, akwai Adadin Bundai ta kai Zakar Kademi na Yola, Shehu Kwandon Kare Gaya, Umaru Kunya Kura Baba Alhaji Inusa Ungogo, Shehu Maidawa Ungogo, Kaura Baffa Gano.
Lokacin ka ya riga ya hau. Duk waɗannan mun yadda magoya baya ne, kuma alhamdulillahi na ga gurguje za mu
Ka ji a gaishe ku mazaje.
To alhamdulillah, masu sauraro, da haka za mu yi sallama da ku saboda lokacinmu ya riga ya cin mana. Kun
Mun gode da ziyartar tashar mu ta Bahar Nur TV. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu da ke Facebook ko Instagram ko YouTube ɗin domin samun wasu sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Sannan ku daure ku danna mana alamar subscribe.
Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Domin ta haka ne za ku ke sanin da zarar mun ɗora sabon Barka da zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV. Ku daure ku ke danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share domin.